Bismillahirrahmanirrahim. 'Yar Arewa kashi na 18. Kuka wiwi Baba Lali ta sa tana faɗin, "Allah sarki malam, baka ballantana ka ga abin da Bilal da ‘'yarsa suka min. Jinin Fatsima jinin tsiya, yanzu Bilal, kana gani kana tsaye ‘'yarka take faɗa min magana yadda take so, ni Lali, ni Hajiya Lali, mutanen Makka da Madina, ni. Haba, ba a banza na roƙi Allah ya ci gaba da ɓoye ku ba lokacin da na je Saudiya." Dariya Jasmine ta sa ta ce, "Gaskiya kin ƙara tsufa Baba Lali. Ba ma sai an bincika ba, kenta daga nan Daddy ya kai ki gidan kula da tsofaffi fi sabilillahi ba dan halinki ba. Idan banda abinki baba, ki je Saudiya gaban ɗakin Allah ki rasa abin da zaki roƙa sai Allah ya ɓoye wasu, kuma ki tunanin Allah zai karɓi wannan addu'a taki ba wannan waɗanda kika roƙa ma addu'an ba su rage ki da komai ba. A yanzu haka ba sai an faɗa miki makomar addu'ar ki ba, kin san bata karɓi ba. Tunda dai ga Jasmine, ga dadinta, ga mamanta, ga mijinta. Yau dama ita addu'ar ki ina za ta karɓu? Kin je ƙasa mai tsarki da kuɗin haram. Ai wallahi Allah ya kyauta ki zama kakata, dama ai kowa ya san ba ke kika haifi Daddy ba. Ya isa haka nan Jasmine, no matter what ba sa'ar ki bace ba. Ya isa." Daddy ya katse ta. Kada kai Shirim ne don ko Daddy bai hana Jasmine ba, shi yana dab da katse ta. Daga gangani yake rashin kunya ne take mata tsababa, tunda shi bai san komai akan Baba Lali ba. All he can see is that a weak and helpless old woman. Dan murguɗa baki Jasmine ta yi lokacin da Baba Lali ta yi mata gwalo ta gefe babu wanda ya gani. Dama ba ta da abin yi, da sai ta sa Daddy ya barta a gidan ta yi ta wahalar da tsohuwar wofi. Amma duk da haka ta ji daɗi da ya zamana dan da take takama da shi yana can a garkame. Kuma babu ɗayan biyu sai ya ci prison dan Daddy is not ready to forgive them. Washe gari straight aka wuce da su kotu, inda a zama ɗaya alkali ya yanke musu hukuncin ɗaurin shekara biyar biyar. Wani ihu Baba Lali ta saka a courtroom ɗin da tana ta tsine ma Mero. Dan ta gama tona duk wata kitimurmura da suka haɗa na yin kane-kane a cikin dukiyar Daddy da kuma yadda suka gaje komai nasa suka tozarta masa iyali. Riko Baba Lali Jasmine tai tana mai faɗin, "Kin ga baba, ki mana shiru, dan dai shekara 5 ai ba yawa idan baki mutu ba kenan. Wallahi idan baki shiru ba za mu koma kotun musulunci kuma alkali ya yanke muku su hukuncin zina wallahi." Da sauri Baba Lali ta kama baki tana cewa, "Na yi hiru yan nan, na kame, na yi hiru. Ni daga nan ma ki ce ma Bilal ya maida ni gida in dai zaki yi hiru, wallahi na tuba yar nan, me ake da ruwan binni? Komai Allah ya ba mu a karkara." Rike dariyarta ta ce, "Ya dai fi miki." Har gida Daddy ya sa a maida Baba Lali, ganin lokaci ɗaya yadda ta matsa. Da fara har zuciyarsa ya so a ƙara ta su zauna tare, dan zuciya ɗaya ya yafe mata. Amma ganin ta matsa ɗin sosai ya saka aka maida ta ɗin. Jasmine ta sha kuka lokacin da Shirin ya ce za su tafi. Ba haka ta so ba, ta so ta spending more time da iyayenta. Amma gana tana so ɗin yasa ya ce ai suna da abin yi ne. Wanda haka yasa dole Daddy ya bata dama ya ce su tafi, ta dawo wani lokacin. Abuja suka sauka da zimmar bayan kwana 2 su koma Lagos, don an tura masa message na ana neman su gurin aiki. Amma bai faɗa mata ba don baya tunanin saƙon ya isa gare ta. Sunda suka isa Abuja su Akila suke ta tsokanar ta kan tana son Hammada matan tana kaiwa kasuwa. If not, me yasa ta yi shiru ta amshi aurensa? Tun tana clearing musu kanta har ta musu banza ta rabu da su. Dan ta ga alamar ba za su bar ta haka nan ba. Bangaren Hajiya Zinatu kuwa, lokacin da ta tsinci suna maganar wai Shiram da Jasmine sun yi aure, ta sha kuka iya kuka san rai. Ta koka ta koma, sannan ta yi alwashin wallahi tallahi tunda Jasmine ta yaudare ta ta aurar mata miji da take son ta aura, sai ta yaba ma aya zaƙinta. Dan sai ta kashe mata auren ta gatsiya. Idan ba yaudara ba ai ya ci a ce sun san irin kallon da take masa. Ko dan ita ai Jasmine ta ce ba ta son auren, amma babu komai. Ta shirya ma kowa kuma za ta bi kowa a da ya zo mata. "Addanmu, na ji kamar mama na kiran ki ko, Akila baki ji ba?" Abida ta faɗa tana kashe ma Akila ido. Tsaki Jasmine ta ce, "Na dai faɗa miki abin ki dai ki daina faɗa min addanku, wallahi za a ji kanmu. Kuma ni ban ji ba mama, ban ji mama na za ta kira ni ba. Ta ya mama za ta kira ni ƙarfe 9 na dare? Kawai ki ce ba za ki ba," Akila ta faɗa. Tana mai ci gaba da karanta novel ɗin da yake hannunta. Tsaki Jasmine ta ɗauki wayarta ta fita. Tana fita ta ji an sun bamo ƙofar sun sa mata key, suna dariya suna mai faɗin, "Good night, Mrs. S Sadauki, this is not your place anymore." Tsaye ta bakin ƙofar tana cewa, "Wallahi sai na muku rashin mutunci wallahi. Ku zo ku buɗe min ƙofa, Allah zan je na haɗa ku da mama." "Good idea, je ki faɗa mana ki ga idan za ta goya miki baya."
Wanda ma ki tafi, bakinki alaikum, Hamma na jiran ki a ɗaki, ki je ki yi aikin lada. Kallon kanta ta fara da kayan da ke jikinta. Wando ne da bai kai mata gwiwa ba, sai armless riga, kanta babu ko ɗan kwali. Ba ma ta san abin da ya fito da ita haka ba bayan sun ce mata mama ke kiranta. At least ko ɗan kwali ne ta saka. Tana tsaye nan mama ta zo ta gurin za ta duba su, ta ga ko Jasmine ɗin na nan a nan ta kwana, ta kora ta. Ganin ta tsaye bakin ƙofa ya sa ta ce, "A'a, ashe kin fito ki tafi ɗakin mijin naki, to zo tukunna." Wata irin kunya ce ta rufe ta. Jin abin da mama ta ce, for the first time ta ji wata irin kunyar ta ta rufe ta. Binta ta yi a baya, bedroom ɗinta ta ja ta, miƙa mata cup ta da watermelon and date smoothie, ta ce, "Na ga yau ba wani abincin kirki kika sha ba. Maza shanye cup ɗin smoothie ɗin nan ki bani." Babu musu ta ɗaga ta shanye. "Kin yi wanka ba?" Mama ta sake tambayar ta. Gyaɗa kai tai tana jin ina ƙasa take, ta buɗe ta shige. Kula da kunyata da take ji ne ta sa ta zauna gefen gado kusa da ita ta ce, "Look Jasmine, no need kina jin kunya ta, 'cause ni ba surka na ɗauke ki ba, ke ɗin 'yata ce. Kamar yadda zan ma Akila da Abida abu, haka shi zan miki, ni a matsayin uwa na ɗauke ki, ya na ɗauke ki. Ke ɗin ba 'yar Sultana ce kaɗai ba, 'yar mu ce. Ke kyauta ce da Sultana ta tabi ta bar mana. Ya kike tunanin za ta ji idan ba mu ta kyautar nan ba? Ki saki jikinki da ni, duk wani matsala da kike fuskanta ki faɗa min. Ni uwa ce gare ki, kuma na san ba zan samu better matar Shirin ba kamar ki." Wasu hawaye ne waɗanda Jasmine bata san da su ba suka fara zubar mata a kunci. Me za ta yi ta biya bayan Allah nan a rayuwa? Tsintar kanta sai da rungume mama tana mai faɗin, "Thank you for everything, mama. Allah ya saka muku da gidan aljanna." Shafa kanta mama ta ce, "Abu ɗaya za ku mana shine ku so junanku kuma ku mutunta junanku, ku zauna lafiya. Bana jin ki kwata-kwata, kar kina biye ma Shirim. Na san sa mutum ne shi mai bauɗaɗɗen hali, amma a hankali na san komai zai zo ya zama daidai." Tashi mama ta yi ta buɗe wardrobe ɗinta, ta ciro wata navy blue silk sleeping dress mai spaghetti hand da ta sama, ta ce, "Maza saka ki je gurin mijinki." Ba ta son yi mata musu, shi yasa ta karɓi rigan ta saka. Wata turare mama ta ɗauko ta ce, "Ungo nan, ka hannunki." Hannun da ta miƙo ta shafa mata da dukkan wuyanta. Babu musu ita ma ta ƙara shafawa ɗin, ganin ta ƙara zuba mata a hannu. Wasu turaruka masu ƙamshi ta shafe ta da shi kafin ta ce ta tafi. "Mama, baki da hula ki ban na sa?" Murmushi mama ta ce, "Kin yi kyau a haka, I love your blonde hair." Kallon kanta ta yi a madubi, kanta ɗauke da two head two hand guda biyu wanda Abida ta yi mata. "Oya oya, je ki maza, don't keep him waiting." Kamar gaske ta ɗauki hanyar tafiya ɗakin nasa. Tana ƙoƙarin nufar ɗakin ta ji ta yi gwara da mutum, abu ya zube mata a jiki. Matsawa ta da sauri tana kallon ta ta ce, "Menene haka Zinatu? Lafiyanki? Me yake da cup tea da daren nan? Kalli da kika ɓata ni. Allah ma ya sa baki ƙona ni ba." Goge mata Zinatu ta fara tana faɗin, "Ayya anti na, sannu, wallahi ban kula ba, yanzu gashi nan na ɓata ki. Ki yi haƙuri ki je ki canza kaya. Ai baki a shiga a haka ba." Tsaki Jasmine ta ce, "Matsa min da Allah ni kam." Ture ta ta nufi bakin kofarsa tana knocking. Still Zinatu ta yi a tsaye a gurin tana kallon ta, tana tunanin abin da za ta kuma yi. "Ki je na ce ko?" Jasmine ta sake faɗa tana kallon ta. Bukum bukum Zinatu ta bar gurin. Sai da ta yi knocking sau biyu kafin ta ji an buɗe mata. Tsaye bakin ƙofa, hannunsa saman ƙofar, ya ce, "Lafiya?" Kallonsa ta yi from head to toe, jikinsa sanye cikin shirt da singlet ɗinsa fara. Kama kama ta fara ce, "Dama mama ta ce na zo nan na kwana." "Ki kwanta?" Ya samu kansa da tambayanta yana mai binta daga sama har ƙasa. "Babu ɗakuna ne a gidan da zaki kwanta sai a nawa?" Kafe ta yi da ido yana jiran ya ji abin da za ta ce. Ganin yana shirin yi mata rashin mutunci ne yasa ta ce, "Ni matsa min dan Allah amma na wuce. Kayana kallafa duk sun jike." Rabewa ta ta gefensa ta shige tana cewa, "Ka shigo ka rufe idan ka gama tsayuwan." Licking lips ɗinsa ya na ƙasa da ya bushe, ya tura ƙofar zai kulle. Da sauri ta zo saka kafarta guda ɗaya tare da tara ƙofar tana mai faɗin, "Wait anti, ga shayin naki." Kallon sai daga cikin ɗakin ta ce, "Dama na ce ki min shayi ne?" Sosa gefen kai ta ce, "Au, baki ce ba dama." Wani banzan kallon Shirin ya bata yana mai jin kamar ya watsa su baki ɗaya waje. Ya ce, "Ke Zinatu kike kowa?" Da sauri ta tashi haƙura ce, "Zinatu ne yaya." "Bace a nan kar na yi ƙwallo da ke yanzu nan," ya faɗa yana mai ƙara tamke fuska. "To kai ka sha shayin mana tunda ita ta ƙi sha." Sosai ya ƙona ko sai ransa ya ƙuna ya ce, "Abin da ya fi shayi zan sha. Idan baki matsa min da gani ba, wallahi sai ke da shayin zan haɗa na watsa waje baki ɗaya. Get out from here, stupid girl." Tana matsawa a bakin ƙofar ya banko ƙofar da ƙarfi. Kallon Jasmine yau da ke tsaye bakin wardrobe ɗinsa tana neman t-shirt. Zuba mata ido ya yana jiran ya ga gudun ruwanta da kuma abin da ta ajiye masa a wardrobe take nema. Bai gama shan mamaki ba sai da ya ga ta ciro t-shirt ɗinsa da yake masifar so ta faɗa bathroom da ita. Zama yana jiran fitowarta ya ga ƙarshen iskanci. Bayan mintuna kaɗan ta fito cikin t-shirt ɗin.
Da ta tsaya mata iya cinya ta ce, "Kalli Hamma, ban ɗauka excuse ba, na saka maka riganka. And then na ga what's there to take excuse for? Kayana wancan mara ganin ta min ruining ɗinsu. Allah ya yi sai na cire su. Wanted to impress you dama, but nevertheless I know I look sexy in this." Ta karasa maganan tana mai juyawa. Kallonta yake da mamaki da kuma wani abu da ya kasa fassarawa. Da haka sai ya choosing da yi ignoring ɗinta, dan bai san next menene zai yi ba ko kuma menene zai ci. System ɗinsa ya jawo ya ci gaba da dubawa, wanda rabin abin da yake hankalinsa baya kai saboda yadda presence ɗinsa yake distracting ɗinsa. Rufe system ɗin ya yi mai da kallonsa gare ta in frustration. Shafa kansa yayi ya ce, "Ki min shiru da wannan waƙar da kike bi ko kuma ki tashi ki fita min a ɗaki." Cire AirPod ɗin da ke kunnen ta ce, "I'm listening to J. Cole latest song, bari ka ji. The song is, oh my God." Tasowa ta da saurinta ta zauna dab da shi, ta saka masa AirPod ɗaya a kunnensa. Idan bai karya ba zai iya cewa da taɓa sa sai da ya ji wani spark. Cire AirPod ɗin ya tashi ya shiga bayi. Daga kafaɗa ta ita ma ta tashi ta haye gado, dama tana so ta yi creating abin da zai sa ya saki jiki da ita. Amma it seems he's not interested and she won't force him. Ruwa mai sanyi sakar ma kansa ko ya ji ɗan dama. Na hotness ɗin da yake ji yana damunsa. Dole ma za su zo su bar garin nan ko ya samu salama, don tabbas idan suna Abuja she will keep getting on his skin hakan nan and he might not handle himself. And God forbid wani intimate abu ya shiga tsakaninsa da ita. Not in this lifetime. Bargo ya ja lokacin da ya fito daga bathroom ɗin ya shimfiɗa a ƙasa, ya buɗe wardrobe ɗinsa ya ɗauko wani. Tashi zaune ta wanda ya zaman da ta ya ƙara exposing fararen cinyoyinta da ke cikin rigarsa, ta ce, "Amma a ƙasa kuma zaka kwanta? You are not used to sleeping on the ground, remember? Ka zo mu yi sharing gado mana, after all it's big enough." Pillow ya jawo a gadon, bai ce komai ba, ya ajiye a ƙasa ya kwanta. Bata kuma ce masa komai ba, ita ma ta ja bargo ta yi addu'a ta kwanta abinta. Asubar fara sanyi, gari ya wani busasa ga sanyin tiles, duk da kuwa ya sha shimfiɗa. Tashi ya shiga bathroom don ɗaura alwala. Kallanta ya lokacin da ya fito, ɗan tsaki ya kafin ya janye bargon. Ɗauke kansa ya fara jijjiga kafanta yana kiran sunanta. Kamar a mafarki ta ji maganan tashi. Tashi ce tana mai addu'an tashi a bacci mai haɗe da miƙa. Wani tsaki ya kuma yana mai faɗin, "Ki haɗa kayanki kafin 7 saboda we are taking the earliest flight to Lagos." Juya ya zai fita. Da baccin baccin ta ce, "Zaka iya tafiya, amma ni ba zan tafi ba." Bai juye ba ya ce, "It's left for you. Idan kika nutsu kika duba email ɗinki sai ki deciding za ki tafi ko kuma ba za ki tafi ba." Yana gama nan faɗa haka ya fice a ɗakin. Tsuka dai ta jawo wayarta akan bedside drawer ta kunna tana mai yin hamma. Data ɗinta ta kunna ta shiga email ɗinta don ganin abin da yake nufi akan ta duba. Email ta gani daga airline ɗinsu. Tana gama karantawa ta miƙe, baccin ma da ke kanta ya watsake, ta faɗa bathroom. Bayan ta gama haɗa kayanta da komai da komai ne ta haɗa musu quick oats gudun kar su fita ba su ci komai ba. Tana ganin shigowarsa ta miƙa masa wani silent whistle. Da mamaki wanda ya hakan ya juyo ya gani. Alama ta masa da hannu da ya zo. Ba musu ya ƙarasa kan dining ɗin, dan dama shi ma bai son fita haka bai sha ko da tea ba ne ba. Suna kan karyawa Zinatu ta bayyana. Gaishe su ta cikin wata irin siga da take tunanin za ta ɗauki hankalinsa. Amma abin da bata sani ba, sunanta kansa ba kullum yake tunawa ba. Suna kan kari Abu da Mama suka fito, don Abu ma yana da urgent meeting a safen. Jasmine ne ta gaishe su, shi kuma ya gaida Mama saboda already sun gaisa da Abu a masallaci. "Sai tafiya kuma?" Abu ya faɗa yana mai gyara tie ɗinsa. "Wallahi Abu," suka ba sa amsa a tare. "To a kula dai Shirim, kai kai ne babba kuma Jasmine matarka ce, idan ka cuce ta ko da wasa ne Allah ba zai barka ba. Ba ta da kowa a inda kuke sai kai, don haka ka riƙe ta da kyau. Duk da na san ban da matsala da ku, but I have to remind you both. An ke ma ki riƙe mijinki amana, ki masa biyayya, ki nemi aljannar ki, do na san ba ni da matsala da ke. Allah ya muku albarka." "Amin Abu," suka faɗa a tare. Mama ce ta fito hannunta riƙe da coffee mug ɗin da Abu za ta ba ma Abu, bayan ta kuma Zinat riƙe da plate na sandwich a rufe. Bayan ta ajiye ne ta tsugunna a gurin tana mai mai da hankalinta duka gare su. Gyara murya ta cikin sake cewa gudun kar plan ɗinta ya samu matsala ta ce, "Abu, Mama, ku mutanen kirki ne saboda yadda kuka riƙe ni tsakani da Allah ya ƙara tabbatar min da haka. Cikin irin hidimar da kuka min kuka kuma kuke kan min har yanzu. Ba zan biya ku ba saboda bani da abin biyan ku. Amma Allah ya bani ƙarfin da zan muku aiki kuma na faranta muku. Shi sa nake so ku bani dama na bi siyaye shirin Lagos dan na kula musu da ƙananan ayyuka tunda dukkan su babu mai zama. Gwanda da a ce sun nemi wata aiki daban, ba gwanda ni da aka saba ba kuma aka san halina. Amma idan da matsala babu komai, dama wai idan zan iya taimakawa ne." Kallon Shirim Abu ya ce, "So me ka ce? Ko in ce me kuka ce?" Jasmine ne ta fara cewa, "Ni Abu, duk abin da Hamma ya yanke ban da matsala."
Dan shiru Shirem yana nazarin ta kafin ya ce, "Ba komai Abu, zan mata booking flight yanzu nan. Ko akwai ticket ɗin wani abokina da za mu tafi tare, amma ya fasa, sai ta using nasa. Amma ta yi sauri 'cause mu mun gama shiri." Da saurin ta ce, "Yo dama ai ni ma na gama shiri tuntuni." Dariya mama ta ce, "Su Zinatu sarkin zumuɗi, za a zo za a bar gida, a bar gidan mama a yi iko. To abu dai a hankali. A san kuma irin waɗanda za a yi hulɗa da su, saboda kin ga dai can ba kamar nan bane ba. Dole sai an yi taka tsantsan." Kada kanta ta ce, "Insha Allahu ba za ku yi kuka da ni ba." Tunda suka isa filin jirgin Zinatu ke zuba ƙauyanci. Har suka hau jirgi tana abu ɗaya. Lokacin da kaftin ɗin ya gama magana ne ta kalli Jasmine ta ce, "Anti, ke ma haka kike kamar wacce mai magana a gaban jirgi ko? Ya san abin gwanin birgewa." Bata kula ta ba, ta ƙara volume ɗin wayarta ta ci gaba da jin waƙar ta cikin AirPod ɗinta. Dan tunda ya zama na Zinatu na kusa da shi, ta ji wani abu ya tsaya mata a zuciya haka kawai. Ko da ya ga tana kiciniya da seatbelt, da kanshi ya sa mata. Ɗauke kai Jasmine ta ci gaba da kallon waje. Jirgi na fara gudu zai tashi idanun Zinatu suka raina fata. Dan ji ta kamar wata juwa ma na neman ɗibanta. Yana fara tashi ta sa wani ihu wanda ya jawo hankalin mutane da dama, dama a VIP suke. Gamgam ta riƙe hannun Shirin wanda bai yunƙurin hana ta ba. Sai bayan jirgi ya daidai tukunna Zinatu ta samu nutsuwa kaɗan. Wata ajiyar zuciya ta ce, "Ƙur'ani ban zata haka tashin jirgi yake ba, kamar ungulu za ta tashi, kai kaji yadda na ji kaina kuwa kan bala'i. Allah kai ni garin mu a sha labari Zine ta hau jirgi kujerun masu kuɗi." Dariya ta ji ana mata, juyawa ce ta ga mutanen da ke cikin gurin su suke mata dariya. Tunanin abin burgewa ce, don haka ita ma ta sa dariya. Wani kululun bakin ciki ne ya cika Jasmine sosai. Ƙara ɓata rai ta gyara zamanta ta kuma mazewa kamar ma ba tare da su take ba. Bangaren Shirin ma haka toshe kunnensa ya yi. Ya juya yana kallon window don shi haushi zai take ba shi haka nan, bai san abin da ya sa ya amince suka tsawo da ita ba. Dan ya ga alamar rawan kai ne da ita na masifa. Dan rawar kanta ma ba a sa masa rana. To masu sauraro, a nan za mu kwana, kusance da ni a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Sai mu haɗu da ku a iko, mu kwana lafiya.